Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kin gama mun. Aziza da sauri ta ƙaraso har inda nake ta janyo ni zuwa jikinta ta rungume ta ce, Fatima, kin gama mun komai a rayuwata tunda kin sama min abun farin ciki na da kuma alfahari. Kin kusa min da duk wani baƙin ciki da tashin hankali da dangin miji za su iya ƙunsa min nan gaba. Sai kuma ta juya inda Hindi take tsaye tana fuskantar ta ce, Hindu, duk wani barazanan da zai taso nan gaba ina mai tabbatar miki cewa zan iya jurewa in tunkare shi ga kowaye. Saboda abin da nake nema na samu ko? Suka ɗan tafa gami da yin ɗan shewa. Ashe duk wannan zancen da Aziza ke yi a idon Sharif ɗinmu ne bata sani ba. Maganar ta doke har cikin ran shi, ji yayi kamar yayi magana a wannan lokacin, sai dai kawai ya riƙe ya ce bari ya ga iya gudun su tukun. Ina tsaye daga inda nake ido na ya cicciko da ƙwalla, mamakin su da kuma tausayin kaina ya kama ni. Lalle mutum ba kyau, wallahi. Ji yadda Aziza ta yi ta lallashi na akan in taimaka mata, amma tun yanzu har ta fara ikirarin cewa za ta iya fuskantar kowa akan wannan kes ɗin. Mutum kenan. Sai da suka gama shewar su ta waigo ta gan shi tsaye a ƙofar ɗaki ya zuba mata ido kawai sai ta basar. Sai ya basar da ita ya nuna mata cewa bai ji komai da take faɗi ba. Cikin halin ko in kula yake ce musu, me kuka samu haka kuka sa Fatima a gaba kuna murna? Sai ta ji kamar ta faɗa mai komai a wannan lokacin. Dan duk abin da zai yi a yi ta, sai kuma ta tuna cewa ai a ƙasar Saudiya suke. Yanzu ana iya sa a jefe su ko a rataye su. Bari kawai idan ta koma ta sanar da shi ko ta waya ne. Ya fi mata alheri lokacin cikin ya ƙara girma sosai ta yadda ba za a iya zubarwa ba idan har an gane plan ɗinta. Suna fita ɗakin na durƙushe inda nake tsaye na fara wani irin kuka mai tsuma zuciya ni kaɗai a ɗaki. Babu mai lallashi na. Ji ne an dafa ni na ɗago kaina a hankali don in ga ko waye. Maman Umar ce ta shigo ɗakin ta tashe ni a hankali ta ja min hannu zuwa bakin gado ta zaunar da ni. Ita ma ɗin dai samun wuri ta yi gefen gadon ta zauna a hankali ta ce min, Fatima, duk da kina ɓoye min matsalar da kike ciki, a gaskiya ni ba zan iya sa ido in ganki a cikin wannan halin ba. Ki faɗa min me ke faruwa ne don in san ta inda za mu ɓullo lamarin. Sai dai kafin ki ce min komai, yanzu haka Salimat tana hanyar zuwa. Idan ta zo dole ne mu ji abin da ke faruwa da ke. Salimat ce ta shigo don yi wa Ummi sannu da zuwa a cewarta, wanda ko a zahiri ba haka zancen yake ba. Mama Umar ce ta buƙaci da ta zo. Ganin da na mata a cikin shirin ta yasa na gane cewa a nan za ta kwana kenan. Ba ta yi min magana ba a lokacin, mun yi hira sosai da su Amal har wani lokaci. Muka yi shirin barci. Sai a lokacin Maman Umar ta shigo ɗakin ita ma saboda mun san cewa a lokacin kowa na gidan ya barci. Salimat ce ta fara matsa min akan lallai sai na faɗa musu halin da nake ciki, saboda ban da ya wuce su a halin yanzu. Da farko na rasa ta yaya zan faɗa musu cewa wai ni Fatima ina ɗauke da cikin da ban tantance ko waye uban shi ba har yanzu. Shin cikin dashe ne ko kuwa cikin Sharif ne da yake ikirarin shi ne uban cikin? Kaina na sadda ƙasa saboda na rasa ta hanyar da zan fara zancen nawa. Sai da ta ƙara kwantar min da hankali na ne na labarta musu komai tun daga farkon zancen da Aziza ta yaudare ni har zuwa dashen cikin da ta kai ni aka yi min da kuma abin da Sharif ya faɗa min da muka je asibiti. Lokacin ne na fashe da wani irin kuka na ban tausayi, su ma ɗin dai kukan suke yi. Cikin kukan ne nake cewa me zan ce wa mahaifiyata idan Allah ya komawa ta gida. Na ƙarasa wani irin kukan kuma, Mama Umar ce ta ɗan dakatar da mu daga sharɓar hawayen da muke yi ta ce min, Fatima, ba ƙarya Sharif ya faɗa ba, ni kaina na san cewa kina da auren shi a kanki da daɗewa. Da sauri na ɗago kaina ina kallon ta cikin mamaki saboda haka maganar shi abin dubawa ne. Sanin halin Sharif da muka yi shi zai sa mu ƙara gaskata maganar shi. Sai da Salima ta ɗan daɗe tana nazari sai take cewa in ko haka ne gaskiya Fatima kin yi sa'a a rayuwarki. Saboda kowace mace na ƙoƙarin a ce ta mallaki miji irin Sharif Ahmad. Mutum mai tausayi da sanin addinin shiga taimakon na ƙasa da shi. Kawai yanzu sai mu jira kamar yadda kika ce, ya ce zai ɗauki mataki akan Aziza macuciya, wacce ta so ta yaudari 'yar marainiyar Allah saboda son kai da iya ha'incin talakawa ko na ƙasa gare su.
Haka Salimatu da Maman Umar suka yi ta lallashi na sai da suka ga na ɗan samu na nutsu. Salima ta roƙe ni akan in kwantar da kaina da hankalina, in ba wa Sharif haɗin kai ta yadda zai samu ya ci nasara akan Azizar. Na ji daɗin kasancewa tare da su yau, don ko ba komai na samu ɗan nutsuwa ga irin nauyin da zuciyata ya yi min duk cikin kwanakin nan. Rana haka muka kwana muna hirar mu, suna ƙara bani shawara akan in daure da ƙaddarar da ya same ni. Sai kusan asuba muka ɗan samu muka ɗan rintsa idonmu. Ba da wani daɗewa ba muka ji kiran sallah ya karaɗe ko'ina. Da safe sai da Salima ta daidaici kowa na falo, kowa na falo a wurin yin breakfast. Ta sa ni yin kwalliya cikin wani super wax mai ruwan green da ɗan adon flower yellow. Cikin kayan sallar da Ummi ke aiko mana da su ne daga Najeriya, ɗinkin ya matse ni cif cif. Duk da ban iya ɗaura ɗan kwalin atamfa ba, yau na ɗan ƙoƙarta, na ɗana wa kaina. Ƙuruciyata ta fito da kyau, duk wanda ya kalle ni ya san cewa sweet 16 ce ni. Duk da bana son ƙamshi, sai da Salima ta sa na daure na ɗan murza. Tare muka fito falon da ita, ina ɗauke da baby Asma'u a hannuna. Fitowar namu ya sa kowa kallon ƙofar ɗakin namu. Tunda na tunkaro ƙofar, idon Sharif ke a kaina, ita ko Aziza tana min wani kallon jin daɗi da farin ciki, haƙarta ya fara cimma ruwa. Maimakon mu zauna a saman dining table ɗin, sai muka zarce inda Ummi take zaune saman wani kafet. Aziza ta ce wa Maman Umar ta ɗibar mana abinci ta kai mana. Ina kallo miji da matar cikinsu na rasa wanda ya fi jin daɗin ganina a hakan yau. Amal ce ta kai Fatima. Amal ce ta ce, "Kai Fatima, wai ko ke ce kuwa, ko dai gizo ido na ke yi min?" Salim ya ce gaskiya Fatima, ni ma dai ban fahimci ko me sirrin ba fa. Wani iri na ji a zuciyata, sai dai kawai na ɗan basar da zancen da yin murmushi kawai. A gaskiya babu yadda za a yi iya cin abincin nan da Maman Umar ta ajiye min. Spoon ɗin na ɗauka na riƙe kawai. Na kama wasa da shi. Ummu ce ta ce min in ci koda kaɗan ne, duk yadda na so in daure in ci na kasa. Ikon Allah, to me kike so ki ci yanzu? Ko haka kike son ki zauna da yunwa a ciki? Sai da na ɗan maraice murya na ce, "Ummi, ice cream zan sha." Nan kowa ya sako min ido ca a kaina, sai da na ji wani ɗan nauyi. Kafin Ummi ta yi magana, Sharif ya riga kowa ya ce, "Ba ki da tausayi ne Fatima? Ki tausaya wa kanki ma tun da safen nan abu mai sanyi haka." Hindu ta yi shiru, cikin zuciyarta tana tunani ko dai Sharif ya sani ne, amma ai da ya sani da ya yi magana in dai wannan mai kawo wa mutum Allah kusan ne. Aziza ta ce, "A'a, kawai idan ra'ayinta ne kenan, dan Allah ku bar ta ta sha abinta. Ai ra'ayi ne ko?" Fruit Maman Umar ta kawo min cike da plate ta ajiye min. Ai ko na fara sha kamar hauka, dama wani irin yunwa nake ji sosai. Plate ɗin da na sha fruit na ɗauka da niyyar zuwa kicin in kai wa Maman Umar. Daidai ɗan dogon corridor da zai kai ka kicin ɗin na ji an jawo ni da ƙarfi. Na ɗauka faɗuwa zan yi a lokacin, sai na ji na faɗa a jikin mutum. Ƙamshin turaren shi ya sa na gane Sharif ne. Tsintar kaina ne da ƙara noƙe kaina saman ƙirjin shi saboda daɗin ƙamshin turaren shi da na shaƙa. Da mamaki ya ƙara matse ni cikin jikin shi, maimakon in zuƙe sai na ɗan ƙara shigewa. Hindu ce ta gan mu a cikin wannan yanayin ta windon ɗakin da take ciki, ƙara ware idonta ta yi don ta ƙara gaskata idonta. Tabbas ni ce da Ahmad. Zuwa ta yi don ta kira Aziza ta zo ta gane ma idonta abin da ta gani, don ba za ta iya faɗa mata da baki ba. Saboda irin son da Aziza take yi wa Ahmad, idan ba ta gani da idonta ba, ba za ta gaskata ba. Ɗauka na yi cat daga gurin zuwa ta cikin gareji ɗin motar ta inda ba mai iya ganin mu. Sai da na shaƙi mai isa ta na ɗan janye jikina da sauri. Sai a lokacin na ji wani irin mugun kunya har ban iya ɗaga ido na ba don kunya. Cikin ɗan kashe murya ya ce min, "Fatima, dan Allah ki daina shan kayan sanyi please. Kada ku samu matsala ke da baby na." Sai a lokacin na tuna rashin kunya da na yi yanzu. Cikin kunya na ɗaga mai kai alamar na ji. Hindu na ta jan hannun Aziza zuwa wurin window suna leƙawa tana faɗin, "Ki duba ki ga ikon Allah da kanki." Ba kowa a wurin wayan, sai dogon corridor kawai suke hange. "Wai Hindu, me kika gani ne haka kike jana kamar wata raƙuma?" "Ba za ki gane ba. Idan na faɗa miki, tunda baki gani ba balle ki gaskata da idonki. Faɗa min me kika gani ne wai?" Ta ɗan gyara ta ce, "Ahmad ɗinki da wannan yarinyar mai kayan cikinki ya rungume ta." Dariya ta sa mata ta ce, "Ab, ai sai ki in dai Ahmad ne haka yake ji da ƴan uwan shi. Ai shi yasa kika ga na daure ina son in kamo shi da kyau." Kallon mamaki Hindu ke mata na rashin gane gaskiyar da ta gani. Har na kama hanya da niyyar wucewa zuwa cikin gida ya ce, "Fatima," na tsaya cak, "gobe za mu ganin likita, na haka kada ki manta please." Na kaɗa mai kai na wuce ciki. Dariya nake bashi yanzu sosai, rashin yin magana da bana so.
Na ƙara komawa 'yar ƙaramar yarinya sosai. Doctor ya kira suka shirya abin da in mun zo goben za a faɗa. Doctor ya dinga mai dariya cikin zolaya yana faɗin zai faɗa min gaskiya ne kawai idan mun zo. Washe gari cikin dakewa ya ce Fatima ki shirya in maida ki asibiti likita ya ƙarasa duba ki. Likita ya ƙara duba ni ya ɗan yi rubutu a wani ɗan fefa. Sannan ya fuskance mu ya ce a gaskiya Ahmad baby bai da isasshen kuzari saboda rashin kulashin da ba kwa yi. Ban fahimta ba in ji Sharif ya ce ma doctor. Doctor ya ce ma Sharif ba ka yawan yin amfani da madan don haka baby bai da wani kuzari a ciki. Hakan ma na iya sa abincin cikin ya zo da matsala. Har da ɗan zaburar mamaki Sharif ya yi sai ya ɗan kallo ni don ya ga ya zan yi. Likita ya ce ka tabbatar da daga yau ka fara aiwatar da komai yadda ya kamata. Wani irin kunya ne ya lulluɓe ni a wurin kamar in nitse. Wai ni ce ake cewa in yi tarayya da Sharifuddin Ahmad a matsayin mata da miji? Haba, haba, ta yaya hakan zai faru kuwa? Har muka fito ba wanda ya iya magana daga cikinmu maimakon mu tafi gida sai na ga Sharif ya ɗauke ni. Har zuwa wani lafiyayyen gida ya shiga har ciki da motar shi. Ganin da na haka na ɗan kalle shi da mamaki ba tare da ya kalle ni ba ya bani amsa ya ce taimako na zaki yi Fatima. Kada baby na ya shiga cikin wani hali please. Ina ji ina gani Sharif ya raba ni da kayan da ke jikina a hankali yana mai bani haƙuri da kuma ƙara yi min daɗin baki. Haka Sharif ya shiga da aiwatar da aikinsa lokacin da idona yake a rintse saboda ba zan iya haɗa ido da Sharif ba a yau. Sai lokacin da komai ya lafa ya ga damar haƙura don kanshi ba don ya gaji ba. Ya ɗan kamo haɓata yana ƙoƙarin mu haɗa ido da shi duk da kukan da nake gurzawa. Ya ɗan rungume ni saman ƙirjin shi yana shafa min kaina a hankali yana bani haƙuri. Shirin da ya ga na ɗan ya sa ya ɗan ƙura min ido yana limshewa sai tunani kala-kala yake. Idon shi ƙyam a kaina yana gode ma Allah da ya bashi wannan yarinyar mai tarin baiwa da ni'ima. Hakan ya sa ya tuna da ranar da ya fara kusanta da duk da bata cikin hayyacinta amma ya ruɗe, balle yau da take kusan idonta biyu. Hawaye masu zafi suka dinga zubo min duk wani farin ciki da fatan da nake wa rayuwata ya rushe a yanzu a dalilin wannan cikin na jikina. Ina kwance na kasa ko da ɗan motsawa daga inda nake na san cewa tawa ta ƙare kenan tun da har hakan ya faru da ni tare da kuma mutumin da nake ganin mutuncin shi fiye da kowa a duniya. Me zan ce ma duniya? Me zan faɗa wa innata tare da sauran 'yan uwana? Jin da na yi ya ɗan rungumo ni ta bayan shi ya ƙara sa ni wasu irin hawaye masu ɗumi suna sulalowa daga idona. Zuciyata tana min wani irin raɗaɗi da suya. Limshe idon shi yana tunani kala-kala na shiga zuciyar shi idon shi kam. Na shiga zuciyar shi idon shi kan 'yar kyakkyawan matar shi. Murmushin jin daɗi yayi ya ƙara murginowa daidai inda nake kwance. Ban ankara ba na ji shi yana shafa cikina a hankali. A lokacin na ji wani irin ajiyar zuciya mai sanyi kada ki yi fushi ko kuma zargin Ahmad da babu ruwan shi da yin ikon Allah. Fatima, na ji yana faɗin a da can babu wata kalmar so ko ƙauna a tsakanina da ke. Sai dai tarin tausayi da kuma taimakawa irin ta tsakanin musulmi da ɗan uwan shi musulmi. Sai kuma kyautatawa irin ta an fito jinsi ɗaya. Ko da na aure ki, kin san cewa ba na aure ki ba ne. Ko da na aure ki ba wai na aure ki ba ne da niyyar mu zauna irin haka na mata da miji ko abokin rayuwa a'a. Na ɗan wani lokaci ne kawai har in ɗan yi muku shiri ku koma gida sannan a hankali idanuna suka fara hasko min wasu abubuwa daga gare ki. Tun ban yarda cewa ina son ki ba Fatima sai gashi lokaci guda idanuna na buƙatar su yi ta kallon ki. Kunnuwana suna son su yi ta jin muryarki. Haka har komai nawa ya koma ƙaunarki da tausayinki kawai ke min yawo a zuciyata. Ban ƙara tabbatar da hakan ba sai lokacin da kuka zo hutun da ya wuce a Makka tun wannan lokacin na ji na damu. Hakan ya sa na kasa samun sukuni har Allah ya nufe ni da saninki a matsayin ɗiya mace wacce ni ne mutum na farko da na fara kusantar ki a rayuwarki. Sai a lokacin da ya ɗanɗani zubarki na gane yadda kike na tabbatar wa kaina ko zan rasa raina ba zan iya rabuwa da ke ba Fatima. A kanki na gane cewa mata suna suka tara saboda a da duk bugu guda nake wa mata. Ashe abin ba haka nan yake ba, da akwai bambanci sosai a tsakani. Duk cikin mata na ke ce mace ta farko da na fara samunta a cikakkiyar mace. Alhalin duk auren 'yan mata kuke a wurina. Ya ɗan ƙara matsa ni a jikin shi kaɗan ya ce, kamar yana shaƙar ƙamshin gashin kaina ya ce Fatima kin taimaki rayuwata da abubuwa da dama kusan in ce kin sadaukar da duk wani lokacinki a kaina. Duk wani abin da zai taimaki rayuwata kin yi min su.
Tun kina 'yar ƙaramar ki. Ya ƙara jan sunana a hankali, ya wani dogon ajiyar zuciya ya ce, Fatima, don Allah ki kasance a tare da ni, ki taimaka min, ki bar wannan bebin da ke jikinki ya samu walwala saboda ki haifo min shi cikin ƙoshin lafiya. Ya ce har in za ki min haka to ki san da cewa kin gama min komai da nake fata a rayuwata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.